Dalili shine idan ka gan mu za ka gan mu zubin mu dai irin na wawaye ne.
Wane mutum?
Amma dai ban annabi ne, alhamdulillah.
Na'am.
Ba mu duk kankantan yaro sai ya yi ban annabi in Allah ya sai dai in bai shigo cikin mu.
Insha Allah. Ƙwarai kuwa.
To Allah ka ƙara mana sana.
Amin dan annabi.
Na'am.
Na'am. Wa min ajaibi wiladatihi
Yana daga ababen mamakin haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ma rawa min irtijaji iwani Kisra.
Yana daga cikin abun mamaki na ranar da annabi ya zo duniya.
Na'am.
Faduwan kambin Kisra.
Na'am. Wa suquti 14 sarfat, na'am, sarf
Sharafatin min sharafatiha.
Sarfatin min Na'am.
Sharafatihi ko? Maɗaukakan katangu wanda su ne ake ji da su guda 10 duka sun rushe.
Na'am.
Saboda zuwan annabi gurin tsafi ne. Shi ko annabi baya shirya da tsafi. Tun ina ran da ya zo bayan katangan ya rushe ma, a cikin masu bautan gunkin akwai gunkin da ya ce mai bautan nashi, kai tashi ka tafi gaje, ni ma murna nake da oga kwata-kwata ya zo, ni ma zuwa zan yi.
Na'am.
To wani kaga wani gunki shi da awa ma ya koma yi saboda zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am. Wa gaidu yuhairatu aqliyati.
Na'am. Kace cewa
Wa gaidu
da kafewan kogi.
Na'am.
Wata kogi ce ita ma korama ce tana ta gudana shekara da shekaru, ita ma na tsafi.
Na'am.
Amma nan da annabi ya zo ta kafe ta zama babu, sai da kowa ya mamaki saboda mai tsayarwan ya zo.
Na'am.
Bai ce ta tsaya ba ma ta ji tsoro ta tsaya.
Na'am.
Yanzu misali kamar kai ne fa, yaro yana cikin laifi sai ya hango baban shi yana zuwa, ai ba hana shi ake ba. Zan ma misali da Aminu ma. Yanzu Aminu yana wasa a ƙofar gida, in ya tabbatar wasan ba mai kyau ba ne, ba magana nake ba, in ya hango ne zai fita a ɗari ya gudu gida. Kuma in ya je gidan ba zai tsaya inda zan gan shi ba, zai gudu inda ni ma kotu na zai gudu gun na zai gudu.
Na'am.
Me dalili? Saboda ya san na gan shi zan hana shi.
Na'am.
To kaga shi kuma annabi kuma ka da suka san ya zo sun san ya hana aikin su. Da kansu suke rushewa katanga da kansu suke faɗa saboda mai hanawan ya zo, kafin ya magana gwara a tsorata a gudu. Kuma abin da ke ƙara tabbatar maka da cewa idan ya ce zai je yaƙi ma garin ku, ya ce to wata mai zuwa ko shekara mai zuwa za mu zo muku. To a cikin garin sai an samu da za su barke da amai da gudawa. Saboda fargaba da tsoro yau oga zai zo shi kenan sai tsorata. Wallahi faɗin gaba ba zai bar su har sai in an yi an wuce wajen. Kuma shi da yake annabi in ka ji ka tsorata in ya zo sai ka ji daɗi. Duk inda ya je din ba yaƙi ake ba, idan ya je sai ka ga mutanen wasu sun miƙa wuya sai ga an samu zaman lafiya. Idan gwamza za a yi annabi ai ba ya je ba. Ni wannan ina gani kawai mutane dai kawai to Allah mun gode.
Alhamdulillah.
Duk abin da ka gani a duniya wallahi hijabi ne na hana ka gane annabi kawai. Komai fa kar ka ɗauka wai har kai ma hijabi ne na hana ka gano annabi. Har wannan littafin da kake kallo kake karanta.
Na'am.
Amma hakikar annabi ne wallahi baba ya ma iya hankalin ka.
Na'am.
Saboda wajen an ka tuna karatu sai ka ci to wannan din baban ne kuma shi wancan. Me dalili? Saboda mataki mataki. Akwai lokacin da in ya ga gabansa duk su wane ne to ya san kalan karatun da zai musu.
Na'am.
Akwai wanda kuma in ya ga su wane ne shi ma ya san kalan karatun da zai musu.
Na'am.
Waye kenan aka yi karatun Kanzul Arifi ne?
Allah saka.
Kaga wannan karatun iya masu hankalin gurin ne aka musu nasu.
Na'am.
Akwai wani karatun da kuma ba ma Kanzul Arifi nan ba ne, amma in kana da hankali a wajen ka cire hankalin ka jefa a kwandon shara, to nan ne zaka gane me ake.
Na'am.
Amma in ka sa hankali a jikinka ba za ka ma zauna a gurin ba.
Na'am.
Ina ga gurin kan da ke cewa ina wuta dawo ya duka a nan ko.
Ƙwarai kuwa.
To saboda ka gane littafi ma hijabi ne. Komai da ka gani shi wani hijabi ne na hana ka gane annabi. Amma dai annabi kawai shi ne ɗaya sallallahu alaihi wasallam.
Wahdahu wa qumudi nari faris.
Yake cewa da mutuwar wani wuta shekara 1000 ko?
Na'am. Faris.
E wa kana laha alfa amin.
Wa kana laha alfa amin.
Ya shekara 1000 bai taɓa ƙiftawa ba. Wuta ne kawai yana ci kamar yadda ake tsaye da wutan kendir misali.
Na'am.
Yana ta ci kawai. Ana ta masa hauka.
Na'am.
Amma nan da annabi ya zo duniya ya mutu mutu.
Na'am.
Saboda dama in an zo mai kashewan ya zo kafin ya kashe wutan ya tsorata ya mutu. Na.
Na'am. Lam takamad kama rawahu kasiru.
Eh, kamar yadda aka rawaito wasu masu ruwaya da yawa bata mutu bata taɓa mutuwa ba shekara 1000.
Na'am. Wa min zalika ma waqa'a min ziyadati حراسة السماء.
Yake cewa daga cikin abun al'ajabi na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wani lokaci akwai wasu kamar sojojin aljannu wanda za ka suke tashi, ake cewa su je su sama ko?
نعم، في الشهب وقلع رزق الشياطين.
Eh, suna tafiya su je su jiyo zance.
نعم.
Kuma sai ya zama an hana su.
نعم، ومنعهم من استيلاء السمع.
Sai aka hana su sato zancen. Ma'ana lokacin da ana iya zuwa aljanu su yi hawa hawa ɗaya saman ɗaya, sai su je su gano su jiyo duk abin da mala'iku suke muhawara, su ɗauko mai kyau ɗaya su ƙara masa ƙarya 10, sai zo samu boboke sai su ce masa kaza da kaza. Shi kuma boka in ya samu ƙarya ɗaya, ai ƙarya 10 gaskiya ɗaya, sai ya cakuɗa, sai ya babbaza. Idan an ji kayi ɗayan nan, to mutane sai su ta zuwa, ai ta zuwa, shi kuma ya ta make ko yana cin kuɗin. Amma daga nan da Annabi ya zo duniya, wa inna lamasna sama'a fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Sai suka je suka samu sama fa an cika shi da masu tsaro ƙarfafa, wanda in ɗaya masa haka da yatsa zai iya da gargajewa. Kace to fa yau hanyar ba hanya ba, akwai roadblock ne ko checking point. To shi wannan checking point ɗin ba caji ake ga wuce ba, ko uku kawai za a yi. Sai zama ba hanya. Me ya dalili? Suka ce akwai abin da ya faru. Me ya faru? Saboda shugaban halitta ya zo, shugaban gaskiya ya zo, ƙaryar bokaye ta ƙare daga wannan ranar. Duk wani boka yanzu ya je ƙarya ta fi da ana kawo masa gaskiya ɗaya ko ƙarya 10, to yanzu ƙaryar 1000 ne, gaskiyan ɓantare. Ba ana nufin wai abin da ya faɗa gaskiya, a'a, a cikin abin da zai faɗa na surkullen in ka samu gaskiya ɓantare, sai ka samu ƙarya 1000. Ni ɗin nan an ce zan yi jinyan da ya kai shekara 2, an ce zan yi jinya na fita hankali, an nuna min wanda za su haukace ma a wannan shekara. To kaga kuma me wannan duk harkar surkulle ne na boka, idan ka biye sai kai ma ka halaka. Wata goma ta tara shafi ala mulki Sulaiman. Idan ka ba aljannu su ɓadda kai, su aikin su ƙarya ne da yawa. Amma idan aljini ya zama namu, wallahi ya zama na Allah. Duk abin da ya je ba zama yana cikin mudadawa, wallahi sai ka gan shi daban. Na rantse da Allah, idan ka ga yarinya mai makaren aljanu a makarantar mu ta fantsama ta yi hauka, to ɗayan biyu ne: aljanin nan ya zo ne ya yi zalunci. Ba akwai wanda ake cewa makare ba? Eh, akwai makare, mun yadda. To in dai ya zama yana cikin mudada, ba zai bar cikin yar mudada ba, wallahi sai ya daina daga yarinya kun ta je. Hatta sallaman da yan mudada suke samu alaikum, duk aljanin mudada haka suke yi. Amma sai dai ba kowa ba ne ya sani. Idan da aljani a cikin mu, to ya irin al'adar da kake yi ɗin nan na sallama, tun da Annabi ya ce a watsa sallama ɗin nan, to su ma watsawa suke. Amma ka san kun kai 10 aka zo aka ce yan ƙwayan banza, in an bincika a cikin 10 sai an samu mutum ɗaya wani ya ɗan taɓa ƙwaya ko? To haka aljanin mu, haka mutanen mu. Yanzu an kai 15 a nan. Idan da za a zo a ce barayin banza, to in aka bincika za a samu wanda ko ƴar tumun gonan wani ya ɗan taɓa ɓallowa dai daga kamfani ya zo ya riga tuma ya cinye ba sani. Dole sai an samu wannan ƙofar, in ba a samu wallahi ba zai yi ba. Amma an kuka tsaya tsayin daka aka kwankwasa aka rasa matsala, to kuma sai a koma kuma haushi. Babu gaskiya ko ɗaya, haushi ne kawai za a yi. Shi ka san kare haka yake, sai ka rasa me dalilin haushi, kai ba mutum ne kuma ga wani mutum ya wuce, amma kai kuma hey ta ma haushi. To haka za a ƙara ya haushi in Allah ya Allah ka cika mana sana.
Allah. Na'am. Wa wulida sallallahu alaihi wasallam.
Shi da Annabi ya zo duniyan nan sallallahu alaihi wasallam
maktuna.
Ma'ana dai irin yadda ka sani kai sai da aka ɗauko wani wanzami ya kama ka yawa abin da ake yi, ka ji zafi kai kuka. Shi Annabi da kaya ya zo a jikin shi, babu wani ɗan me ake ta sarkuwa ko? Ai ka san ana sarkuwa.
Eh, za a ce wacce ta zo har ɗaukowa har yanga suke wasu ma wani je ɗauko su wai har kuɗi ake biya. To ki zo da kanki ma ba abin da za ki samu ranar haihuwar Annabi. Eh, ranar ba riba. Shi ba wanda ya ga jikinsa da kayansa ya zo masu kyau. Shi yasa kamar da kasa ake cewa ran kiyama kowa zai tashi tsirara, dama tsiraran ka zo. Shi ko da kayansa ya zo, da kayansa zai tashi. To haka haka haife shi sallallahu alaihi wasallam.
Masrura.
Irin yankan cibiya da ake haɗa ɗan sabon reza da kan ashana babu a ranar fa. Ina yan wanke wanke da wanki, Allah saka musu da alkhairi. In an yi haihuwa za ga wasu yan uwa an ta hidima, a wanke jini, a wanke tsumma, a wanke wato a ranar fa shi wannan ba a samu aikin ba. Eh, babu wahala. Shi ba mai wahalarwa ba ne, bare ya zo a sa ki leburancin wanki da wanke wanke. Sai dai ki zo ma ki ɗebi ƙanshi ki kai gidanki. Duk wanda ta zo ranar in ta zo murna, to za ta koma gidanta ne da ƙanshi. Mijin zai ce ya yi wallahi an samu wani babban bawan Allah. In ya zo ya gani shi ma haka zai koma yana kamshi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ya sai da Aminatu, ni wani irin turare ke amfani da shi? Da ce ita ba ta taɓa sa turare ba tun daga ran da yaron ya zo duniya. Ba fitila ba turare. Shine shugaban masu kamshi.